Nan ne a turo shi sunan shi DSS kowa ya ce zai mana rashin kunya. To gwara ka fara jin ta ina abin da fito. Sai haka za mu ci da karatunmu. Jiya mun tsaya a baiti na biyu. Mun yi bayani akan cewa duk duniya babu wanda ake kokarin shi sai waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani malami a duniya kaf da Allah ya ce ka bi. Duk wani aikin malami ko maganan malami ana auna shi da me? Da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a hada shi da me? Ba a cewa ai malamin hujja ne. Shi yasa maganan malami ba hujja ba ne. Aikin malami ba hujja ba ne. Har sai an auna da kitabu wa sunna. Idan ya dace sai ya zama hujja, idan bai dace ba sai ya ajiye masa kayansa ka'inan mankana. Kowane ne, ba shugaban izala ba ko shugaban salafiya ne, ba abin da ya shafe mu. Mu bayin Allah ne ba bayinka ba. Na'am, za mu tashi a baiti na uku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل غير مخلوق كلام ملكنا بذلك دان الأتقياء وأبصه.
Na'am. Malaika baiti na uku yake cewa qul kace ghairu makhluqin kalamu malikina. Kace maganan Ubangijinmu mamallakinmu ba halitta ba ne. Maganan Allah ba me? Ba halitta ba ne. Bizalika dana al-atqiyaqu wa afsahu. Da wannan mutanen kirki suka me? Suka bautawa Allah kuma suka yi bayani. Saboda haka duk wanda ka jina cewa wai Allah baya magana, wannan kafiri ne. Shi yasa ƴan ɗariku muke ƙara kafirta su, saboda ɗariku suna da aƙidan asha'ira, asha'ira kuma kafirai ba Ahlus sunna ba ne. Domin asha'ira jikokin jahamiyya ne. Mu'tazila da jahamiyya su suke inkarin sifofin Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yana magana da harafi da sauti. Shi yasa Qur'anin da kake karanta alhamdulillahi rabbil alamin, maganan wane ne? Maganan Allah ne. Inda ka ji shi haka haka maganan Allah yake. Amma sautin da nake karatun ba sauti na ne. To shi yasa idan ka san wannan sai ka girmama Qur'ani. Ashe ba za ka yi ɗaukan Qur'ani ka dinga wasa da shi ba. Tun ga maganan waye? Maganan Ubangiji ne. Yanzu ko maganan babanka ne, misali ubanka zai aike ka. To babanka wata da tsufa ya kama shi ko ya samu matsala bai iya magana sosai. Yana magana dai wani iri-iri. Dan Allah za ka yi fita waje kana Nana ta maganan kana wasa? Zai yi? Ba zai yi ba. Saboda girman mai babanka da kake. To ka sani Qur'an tun daga Fatiha har Nasi maganan wane ne? Maganan Allah subhanahu wataala ne. To amma a sha'ira in ɗariku ba su yadda ba. Sai su ce in ka ce Allah yana magana ka siffanta shi da me? Da bayi, dan bayi suna magana. Ka ji kuma haukaci. Ayin haka ne sai mu ce masa Allah yana gani ko? Bayi su ma fa suna gani. To shikenan sai mu ce Allah baya gani tun ga bayi ba sa gani, eh tun ga bayi suna gani. Saboda haka shi dan dariƙa kullun aka zo maganar sifat abin da yake fara yi tashbihi yake yi. To amma dan bi da rena hankali sai ce wai mu ne mushabbiha. Bayan shi kana ce masa Allah yana magana sai kwallon shi ta kasa ɗauka, sai ya koma sai dinga auna da me? Da maganar sai ya hada da na Allah, shi ma wannan kafirci. Shi yasa ba a tashbihi, laisa kamislihi shay wa huwa sami'un basir. Ka duba Allah ya ce ba abin da ya kama ga Allah, amma Allah ya ce wa huwa sami'un basir. Saboda haka Allah yana magana, Qur'an nan maganan Allah ne ba halitta ba ne. Kuma Allah magana da sauti da harafi. Shi yasa duk wanda yake karanta Qur'ani ya karanta me? Maganan Allah. Amma shi murya mai karatun Qur'anin fa muryansa ne. Amma maganan fa maganan Allah ne. Misali, mahaifinka ya ce maka je ka wajen mai shago ka ce ya bani bashin kaza. Ku fahimta? Sai ka je wajen mai shago sai ka ce babana ya ce ka bani bashin kaza. Wannan saƙon na wane ne? Na babanka. Babanka ba magana ya maka ba kafin kai saƙon? To haka Allah magana yake mala'ika Jibril. Shi ma mala'ika Jibril sai ya zo ma waye? Sai ya zo ma manzon Allah magana. Ba wo kawai Allah yana halittan wani a zuciyar mala'ika Jibril ba ne ka zuciyar manzon Allah. A'a, Allah yana wa mala'ika Jibril magana kai tsaye. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir. Sai Allah ya ce wa Jibril qul fihima ithmun wa manafi'. Haka Allah yake. Saboda haka Allah magana yake wa Jibril, Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya mamaye manzon Allah magana. To in dai ka gane haka zaka girmama Qur'ani. Zaka san cewa lalle Qur'ani maganan Allah ne. To kaga ka san cewa maganan Allah ne, baka wasa da shi, baka islanci da shi, baka shiga da shi wajen da ba me da ba tsarki, baka sa shi a matsayin ringington. In babanka musifaffe ne, zaka iya recording musifan da yake ka sa a ringington? Ba zai yi ba. Zai ce ka wulaƙanta shi. To kaga ashe shi ma maganan Allah shi yafi aula kar ka sa a ringington. Saboda magana ce na waye? Na Allah ne subhanahu wataala. Na'am.
نعم. الشرح: من عقيدة أهل السنة والجماعة من الصحابة والتابعين ومن تبعهم أنهم لا يشكون بأن القرآن كلام الله حقيقة تكلم الله به سبحانه وتعالى وأوحاه إلى جبريل عليه السلام، فسمعه جبريل من الله ونزل به إلى محمد صلى الله عليه وسلم، وبلغه محمد صلى الله عليه وسلم إلى الأمة. قال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Na'am. Allah subhanahu wataala malam yake cewa ashar Fauzan Allah ya kiyaye shi ya kara masa lafiya, yake cewa min aqidati ahli sunnati wal jama'ati min as-sahabati wat tabi'ina wa man tabi'ahum. Aqidan ahli sunna wal jama'a su ne sahabbai da waɗanda suka biyo su akan hanyar su. Annahum la yashkuna bi anna al-qur'ana kalamullahi haqiqatan. Ba sa shakka cewa maganan wannan Qur'ani maganan Allah ne da gaske magana. Ba sa me? Ba sa shakka, domin shakka yana cikin abin da ke ware imaninka. Yanzu an ce Allah yana magana sai ka ce kai, sai kai shakka, ka fita a musulunci. Ba a shakka a musulunci. Shi sa Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Qur'ani littafi wanda babu shakka a ciki. Saboda da abin da Qur'ani ya zo shi dole ka ansa ba tare da shakka ba. Malik ya cewa takallama Allahu bihi subhanahu wa ta'ala wa auha ila Jibrila alayhi salam. Allah magana ya ma me mala'ika Jibril. Fasami'ahu Jibrilu min Allah, sai mala'ika Jibril ji daga waye? Daga Allah. Dan Allah idan ba magana ba ne za a ce ya ji? Zai yi ba. Ai baka jin abu sai yana da me? Sai yana da sauti. Shi yasa maganan Allah akwai sauti, akwai harafi. Yana magana duk yaren da ya zo, duk yaren da Allah ya so yana magana shi. Waye ce yaran? Shi ya halicce yaran. Shi yasa da manzo Allah zama balarabe sai ya mishi magana da me? Da larabci. Annabi Musa ba balarabe ba ne, sai Allah mishi magana me? Da yaren Syria, yaren su. Yanzu da a ce Allah zai aiko annabi Bahaushe, da me za a masa? Mala'ika ya sauko da Hausa ne, ya ce ‘yan Najeriya kafirci ya masa yawa. Eh wala, ‘yan demokradiyya kuma wuta za su, duk zai gaya masa. In ba Fulatani da me zai masa? Da Fulatanci. In Iyamuri da me zai masa? Da Iyamanci. Saboda Allah magana yayi, mala'ika Jibril me ya ji magana. Ai ba a cewa an ji abu sai an ji mai sautinsa. Wannan zala bihi ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce isnadin Qur'ani. Ita ce me? Isnadin Qur'ani. Wa ballaghahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ila umma. Shi kuma manzon Allah sai ya karanta da al'umma. Su ne waye al'umma? Sahabbansa. A ganin ma gane cewa ɗan Qur'ani mugun shaƙi ne, zindiki ne kawai. To shi sai mushi magana. Mala'ika ya sauko, Allah ya gaya ma mala'ika, mala'ika ya kawo manzon Allah. Ko? Kai kuma ka ce manzon Allah da Allah ko kai imani da su. Sai mu tambaye kai kuma daga manzon Allah wa ya kawo maka? Eh, masussuka wa ya kawo maka Qur'ani? Wa ya kawo maka? Wannan amsa har duniya ta ne ba su ya ba da amsa ba. Dan gungun wa ya kawo maka Qur'ani? Mun dai ji Qur'ani daga waye? Daga Allah sai mala'ika Jibril sai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kai dan Qur'ani daga manzon Allah wa ya kawo maka yau Qur'ani? Har ya mutu ba zai iya ba da amsa ba. Sai ce Allah ya ce fi suduril ladzina utul ilmi ko? Ai Allah ka ya sa shi a cikin me zuciyar mu, sai mu ce su waye? Dole aka ce su sahabbai, sai mu ce kai ina kai me sunan su waye? Ba zai sani ba. Saboda haka dan Qur'ani mai zindiki ne, duk wanda ya gane ya san mahaukata ne, ba ma za ka tsaya kana sauraron su ba. Qala ta'ala wa innahu latanzilu rabbil Alamin. Allah yake cewa shi wannan Qur'ani ubangijin halittu shi ya saukar da shi, nazala bihi ruhul amin, kuma wanda ya sauko da shi daga wajen Allah shine ar-ruhul amin, shine mala'ika Jibril. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ka sauko ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyansa. Kaka ɗauka an ce an sauko da shi a zuciyansa, ka ce da aka zo daga sama mala'ika Jibril bai faɗa masa ba, kawai me masa, kawai ya ɗaura a zuciyarsa ne. A'a, kun fahimta? Na'am. Sai da mala'ika Jibril ya zo ki ga faɗa, manzon Allah yana me, yana faɗa. Wala tuharrik lisanaka lita'jala bihi, ko inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Mala'ika Jibril in ya zo yana manzon Allah karatu, sai da gaggawa da dan adam, sai manzon Allah ka mala'ika Jibril ga manzon Allah ya je da gudu yana bi, sai Allah ya ce a manzon Allah bi a hankula, kai baiwa Allah ya maka, kai ana karanta maka ne tana zama a zuciya kai tsaye. Mu ko in kana ana karatu ai ta nanatawa, wani ma ya da sai an mushi bulala. To shi manzon Allah ba haka yake ba. Sai Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ai tattara Qur'ani da fassara da ma'anansa, kai manzon Allah mu muka ɗau nauyi za mu maka.
Ayya.
Eh, to mu yanzu akwai da ya ɗau nauyi zai maka?
Ina.
Idan aka je islamiya farfasa maka jiki ko? Iyayen yanzu babu imani.
An daina.
An daina? Iyayen babu imani. Mu dai a nan yankin mu idan yaro ya je boko duk dukan da za a masa baban bai damuwa. Zai ce kake damu, ai in the future he'll be a very bright future. Zai haƙuri. Amma billahi lazi kana Ustaz ka taba musu da in ta fara hawa sama da shi ba future islamiya ba. A ina future yake? A boko. Kuma ya manta a Najeriya yake. Ai wallahi gwara islamiyya a Najeriya. Bokan ba ta da wata future. Eh, ba wata future malam. Sai za ko kaya boko ko baka yi ba. A yanzu ne shugaban kasan ba an ce bai secondary school ba. Ba an ce bai jami'a ba.
Gashi nan kuma akai.
Waye yanzu shugaban ku? An ce ko kwalin nashi na boge ne. Malam je ka nemi sana'a malam. Wannan bokon duk shirman banza shirman wofi ne. Ko za ka yi bokan in ka kuskura ka zauna ba sana'a, you'll be surprised. Za ka sha mamaki. Idan ga abokananka 'yan kasuwa suna ta aure, kai ko kullum kana bin ofis ɗin mutane ko da wata 'yar kwalinka kana sujjada kana gaishewa, Your Excellency tun jiya fa ka ce in zo fa. Eh mana. Amma in ka ce zo sallah so ɗaya so biyu so uku, karatu ba zai zo ba. Amma Your Excellency ya ce ka meet me tomorrow at the office by 7:30. In Allah ya da 6:30 yana wajen. Ka sha wahalan boko kuma ka sha wahalan neman aiki. Allah ya sauke. To manzo Allah sha ga ɗau masa nauyi. Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ce wannan Qur'anin mun saukar da shi da me? Harshen Larabci bayyananniya. Duk duniya ba yaren da ya kai harshen Larabci iya bayyana zance malam. Ita ce za a ɗauko wasu ɗan kalmomi guda shida, amma aka tashi aka ce za a yi fassara sai a yi mujalladi shida. Haka Larabcin yake duka. Shi yasa sai da Allah ya duba wani menene, wani yare za a saukar da shi wanda zai kai har ƙarshen duniya, sai Allah ya ga Larabci malam. Kana yin Larabci fa daɗi zaka ji kana ji malam. Shi yasa Bature ya gane idan mutum yana da alaƙa da Larabci zai samu alaƙa da Qur'ani. To shi yasa da ya zo ya kare daular Usmaniya sai ya canja harshe, domin ana yaƙan mutum ana bautar da mutane da harshe. Yana zuwa sai ya rusa harshen da ya samu a ƙasa, sai ya kawo harshen Turanci. Na rantse da Allah in dai ka iya Larabci ba na irin su in yasi ba fa, Larabcin shedanu ba wannan ba. Larabci ka iya Larabci na Qur'ani da hadisi. Na rantse da Allah duk duniya zaka ji ba abin da yake maka daɗin saurara sai me? Sai Qur'ani. Kawai zaka ji hankalinka a kwance. Shi yasa Allah babu ni'ima da Allah zai maka kaman kana jin Larabci na Qur'ani. To har Larabawan bai bari ba. Yanzu ka je ƙasar Larabawa, Misra, Saudiya, Sudan, waye, ba Larabcin. Sai dai amiya. Wala in ka je lokacin da muke gata, in ka je kana musu Larabci sai a dinga dariya. Bitikul e, wai ma za ta ko shine wata bitikul e ko wace ce. Ina zuwa lokacin abokanai na duk sun iya. Ina zuwa aka ce ya na ce a ba shi ya kawo ni ba. Ba abin ya kawo ni je na wani abu da ba shi ba. Shi yasa yanzu abokanan ka duba yawancin sun suka gama wala ba sa iya Larabci ko sa minti 2. Duk amiya ta me ta lalata su. Sharrin Bature ne. Sharrin Bature. Amma ba ka za a yi magana akan ta Qur'ani a ce dan Balarabe bai ji.
Kai ka san da Qur'an nan da Hausa aka saukar da shi. Kai kai kai. Malam Bahaushe da ya ci kan shi babu baka. Haka ma ya kare. Eh, kana fa musulmi amma ya so ce ai kabila ce. Kabila ne ai. Shi ba Bahaushe ban ya rena kan ya ce kabila ba wani fa me yake nufi? Arne ne fa kai. Ka ji ba da Hausa aka saukar ba, amma da kika san an fi karantarwa da Hausa sai ya ganin ga ma addinin nashi. To wannan kenan. To ga Allah karatun Larabci yayi malam, ba harshen da yake Larabci daɗi. Babu. Qur'ani kake ji, baituka kake ji malam.
لتنزيل رب العالمين.
Na'am. Sai ce
نعم. لتنزيل رب العالمين تكلم به ونزل من عنده سبحانه وتعالى. نزل به الروح الأمين وهو جبريل الموكل بالوحي على قلبك لتكون من المنذرين. هذا خطاب للرسول صلى الله عليه وسلم بأنه تلقاه عن جبريل بلسان عربي مبين. لغة القرآن أنه عربي وهي أفصح اللغات. وقال سبحانه وتعالى إنه لقول رسول كريم، يعني جبريل عليه السلام، ذي قوة عند ذي العرش المكين، وهو الله سبحانه وتعالى. مكين يعني جبريل عليه السلام، أعطاه الله قوة وأعطاه الله مكانة وقربا منه جل وعلا. مطاع ثم تعطيه الملائكة، نعم، أمين أمين على وحي الله.
Na'am. Mala yake tafsirin wancan mai ayoyin yake cewa latanzilu rabbil alamin ay takallama bihi wa nazala min indihi subhanahu wa ta'ala. Allah magana yayi da Qur'ani. Qur'ani nan haka Allah ya karanta, alhamdulillah, haka Allah ya karanta mu waye malaika Jibril ya ji, shi ma zo kanta manzon Allah, alhamdulillah, sahabbai suka ji suka karanta mana, alhamdulillah, har ta kai kan malaman da suka karantar da mu, alhamdulillah. A Qur'ani yanzu. Ko fahimta? Yake cewa nazala bihi ruhul amin wa huwa Jibril muwakkalu bil wahyi. Malaika Jibril shi ya saukar da shi. Shi kuma malaika Jibril shi yake saukar da wahayi. Haka Allah ya wakalta shi da me da wannan aiki. Shi yasa ai Yahudawa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin su suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wa yake saukar maka da wahayi? Sai aka ce Jibril. Suka ce to ba su imani ba. Shi yasa Allah ya sauko musu da akwai kul man kana aduwwan li Jibril ko
فإنه نزله على قلبك.
Yawwa. To sai Allah ya musu raddi. Allah ya ce ala qalbika litakuna minal munziri. Hadha khitabu li rasuli sallallahu alaihi wasallam bi annahu talaqahu an Jibril. Wannan magana ne ana magana da waye? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa wannan wahayi da kake ji daga waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana cewa yana ansa daga waye? Daga mala'ika Jibril. Bilisanin arabiyyin mubin. Lughatul qur'ani annahu arabi. Qur'ani larabci ne. Shi yasa bai halatta ba kana karanta Qur'ani ba da larabci ba. ‘Yan boko suka ƙi bin Allah, suka ƙi zuwa su koyi addini, suka biya duniya da demokradiyya, ba sun girma kuma suna so su koyi karatu, suka rasa da za su yi, sai aka je aka kawo transliterature. Wannan bai halatta karanta Qur'ani da shi ba. Sai a dinga rubuta Qur'ani da rubutun boko, wannan bai halatta ba. So da Qur'ani da larabci aka saukar da shi, da larabci sahabbai suka karanta, da larabci ake karantar da shi. Amma ka je makarantun yanzu a cikin gari da sauransu, sai ga matan wani kwamishina ko matan wani mai kuɗi ta da me ta da ko Qur'ani da rubutun Hausa tana karantawa. Wannan bai halatta ba. Abinda Qur'ani ya zo shi da larabci ne, da larabci ya sauka kuma da larabci ake karantar da shi. Wa huwa afsahul lughat. Larabci ya fi kowane yare miƙewa. Larabci ya fi kowane yare malam. Ba yaren da ya kai larabci. Hausa bai kai larabci ba, Fulani bai kai larabci ba, duk wani yare Ibo, Yarbawa, Nufawa duk bai kai ba malam. Larabcin ne kaga shi sa kake ganin dukkan muna iya ɗauka. Ba Fulatani ya ɗauka, ba Haushe ya ɗauka, ba Nibe ya ɗauka, Bere ya ɗauka, iya murya me ya ɗauka. Kuma inda duk za su yi za ka ji abu ɗaya suke faɗa. To larabci kaɗai yake da wannan. Amma in ba larabci ba bayan da yake da wannan. Wa qala subhanahu wa ta'ala innahu laqawlu rasulin karim, yani Jibril alayhi salam.
Wannan Qur'ani magana ce wanda Jibril ya sauka ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zi quwwatin inda dhil arshi makin wa huwa Allahu azza wa jalla. Zi quwwatin inda dhil arshi makin, ya sauko da shi daga wajen Allah mai ƙarfi, kuma mai Allah ma abokin al'arshi. To kaji mu Allah mu yana da ƙarfi fa, amma arnan Allah arna ba shi da ƙarfi. Eh, wata ran Yesu ya je me? Yesu ya je ma mutane wa'azi. Ka duba fa, wannan wai shine Allah mutane. Sai tsaba gere na hankali. Wata ran Yesu ya je wa mutane wa'azi, Revelation 22 verse 18 to 19. Da ya je musu wa'azi sai suka ɗauki dutse, sai Yesu ya fece. Dan Allah na bare ne ba ne. Eh, mu ko annabi ai ba zai wannan ba, bantana kuma Allah. Yesu ya je wa'azi fa, sai suka kiyata, sai suka ɗauki dutse, sai ga Yesu yana dodging, yana gudu. Kuma wannan shine Allah. Ka san arne dai arne ne malam, Allah ya kiyaye. To Allah yana da ƙarfi sosai. Makin ya'ani Jibrila atahu Allahu quwwatan wa atahu Allahu makanatan wa qurban minhu jalla wa ala. Allah ya ba mala'ika Jibril ƙarfi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi mai ɗaukaka da kusanci. Mala'ika Jibril ya fi kowa kusanci ga Allah a cikin mala'iku. Shi yasa a ko'ina Allah yana ba wasu mutane daraja. Tilka rusulun faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Haka mala'iku shi ma. Duk a cikin mala'iku ba wanda ya kai mala'ika Jibril mai daraja. Duka. To haka a cikin annaba da manzanni da mutane ba wanda ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daraja. Muta'in tamma amin. Tuti'uhul mala'ika. Mala'iku suna masa biyayya. Ba a shugabanci sai da biyayya. Shi yasa za ku gane 'yan dimokuraɗiyyar nan ba shugabanni ba ne, 'yan iskan gari ne kawai. A inda shugabanni ne biyayya za a musu. Amma da ke 'yan iskan gari ne ba ke musu biyayya. Ba ku ji kwanan wani yaro ɗan ƙaramin yaro waƙa ba ko? Ya zage shugaban ƙasan gaba ki ɗaya. Eh, to akwai biyayya? Ba biyayya. Saboda kuna zalunci da kafirci. Shi yasa Allah ya cire kiman ku da tsoron ku a cikin me? A cikin mabiya. Yau da za a ce shugaban ƙasa ya mutu, haba 'yan Najeriya har biki sai an yi.
Allah sai yi.
To ka duba ga wannan wani irin shugabanci kake. Limanci manzo Allah ya ce in za ka yi limanci mutane ba sa son ka a limancin nan. Da haƙƙi ba amma fa. Dan ku kiyaye, dan wasu na ɗauko hadisin. An samu Ustaz zai karantar da sunna a masallaci, ya ce sai an haɗa sahu, zai ja karatu daidai wa daida, za a yi sunna, sai mutane tsinannun masallaci su da 'yan kwamiti sai a buga kwamiti. Limamin nan ba ma san shi. Me yasa? Yana sa suna haɗa sahu. Me yasa? Yana jan karatu, yana sallah in ta manzon Allah. To wannan ba da kai ake yi ba. Dan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi kullum ya ja sallah sai ya karanta suratul ikhlas. Kullum sai wasu ransa ya ɓaci. Kai kullum sai ka mana haka kaza kaza. Aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce kai me yasa kike ce saboda ina son ta? Yace je ka kai ma Allah yana son ka. To bi hakkin ake magana. Da za ka yi limanci bi hakkin kuma a ga ana wasu kuskure da gaske ba a son ka. To manzo Allah ya ce Allah yana fushi da kai. To bantana shugabanci. To shi yasa wa'annan ba shugabanni ba ne, ɗan iskan gari ne kawai. Shi za ka ke ganin ƙasan ba gaba ba baya, kuma ba za ta gaba kuma ba ta bayan ba. Haka za a ci gaba. Muna ta faɗa mutane in dai wannan tsinannen demokradiyyar za a yi, wannan ɗagutun za a yi, na rantsi da Allah babu alkhairi. Akwai wani abin da ya faru shekan jiya ko yaushe aka zama a reps, abin takaici fa. Wani sanata ne ko reps daga Zamfara sai ya tashi, ban riƙe sunansa ba, ya kawo sabon bill. Bill ya kawo yana so ya faɗaɗa shari'a, shari'a law. Shi sa muke ta gaya musu ba a shiga demokradiyya a gyara. Gefe a ce yi Allah ya kawo lokaci a bige su, haka ake. Ba magana a shiga a gyara ba ne. Wallahi in ka kalla bidiyon kana kishin Allah sai ka zubar da hawaye. Wai sai aka zo wai ana so a yi voting. Wai wanda suka yarda su ce i, wanda suka ce na, ka ji ko dokan Allah yake wannan. Har da arne, wai arne zai baka dama ka bi shari'a? Ai aka ta wannan karatun. Wai da aka gama sai aka zo sai wani tsinanne shine shugaban majalisar, wai sai ya buga sai ya dariya kuma. Wallahi sai da cin mutuncin musulunci. Shari'a musulunci ake magana, wai sai ya buga wai dina habi sai ya dariya. Wannan mutane za su ba mu addini?
Ba a neman addinin musulunci da izinin wani. Shari'a ba sai an nema izini ba. Karatu za a yi, a kai lokacin amfani da shi, wani arne ce a'a, sai a filla wuyansa. Haka yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai je wajen Abu Sufyan da Abu Lahabin ba, bai je ya ce dan Allah ku ba mu dama mu shari'a ba. Zama yayi kanta da sahabbai, da aka je aka samu aka gina ƙarfi fa, ya ce za a yi shari'a ko shagin da ya sai hana. Haka ake yi. Duk shari'an da aka kafa ta ba da jini ba, ba za ta dawwama ba, kuma ba shari'a ba ce, ƙarya ce. Shi yasa wanda sai Riman Bakura suka yi da su Kwankwaso ba gabata lokaci ba ne. Har yanzu shari'a Najeriya wai na ko wai daga me sunan shi, saki sai me sai gado, har yanzu a ciki. Shi yasa ba ma buƙatar wani arne ba mu damar yin shari'a. Abin da ya faru ya bata mun rai. Ko sai aka duba wai government reject shari'a law aka rubuta. Wala da dariya suke yi. Wasu da su ma suka tashi musulmai ba, wai Nigeria is a secular country, is a secular state, it's not an Islamic state. Wallahi haka za ku ta san wulakanci inda ku ce wai za ku je wajen arna ku roke sai su bari ku addini. A ba haka ake yi ba. Ku zo duka ku haƙuri ku fita wannan gidan kafircin. Ku zo mu za a karantar da jama'a mutane su gane Allah. Mu kai lokacin da za mu ce za mu shari'a mu ga sheken da sai ce a'a, haka ake yi. Amma ku je suna baku abinci kuma ka ce wai za su barka sai addini. Ba ma neman izinin shari'a kan wani tsinanne duk duniya ba shegen da ya isa. Za mu ce da karatu ne, Allah ka lokacin da za a yi. Kuma in Allah ya lokaci ya kusan zuwa, kuma ba shegen da ya isa ya hana. In muka ce shari'a ka ce a fulla kanka, shikenan karatu. Yawwa, kowa ma ya ji wannan. Saboda haka ku daina damun kanku, wallahi ba za ku samu izza ba a cikin demokradiyya. Wallahi demokradiyya ba su bari a addini ba. Wallahi ba su bari ba. Kuma kaskanci ne ku ce kuna neman dokan yin addini a wajen demokradiyya. Kaskanci ne wallahi. Manzon Allah ba haka yi ba. Sahabbai ba haka suka yi ba. Usman dan Fodiyo ba haka suka yi ba. Saboda haka ba haka ake neman izza a musulunci ba. Ita neman izza ana yi mata da jihadi ne. Ku tsaya ku karatu ku ce da addini. Lokaci ya kai mu ce za mu yi, wani shege ce ba za a yi ba, ku da ake yi. Dan abin ya bata mana rai, arne ne yake buga dokan Allah ya cewa ba za a yi ba kuma yana dariya. Sai da renin hankali. Kuna kaskantar da addini kullum. Sai da haka wannan shine. Sai da haka mala'ika Jibril mutum ne, mala'ika ne wanda yake da ake masa da'a a cikin jama'a. Aminun ai aminun ala wahayillahi azza wa jalla. Amintacce ne akan wahayin Allah. Idan aka bashi sirrin nan haka yake kawo me yake kawo sirri. Na'am.
نعم. هذه أوصاف جبريل عليه السلام، فهو أمين على وحي الله لا يزيد فيه ولا ينقص، وإنما يبلغه كما تحمله عن الله جل وعلا.
Na'am, yace wannan shine sifofin waye? Jibril alaihi salam, kuma shine amintacce akan wahayin Allah. Bai ƙari bai rage, yana isarwa kamar inda ɗauko a wajen Allah. Na'am.
ثم قال: وما صاحبكم يعني محمدا صلى الله عليه وسلم بمجنون كما يقوله المشركون، نفى عنه الجنون.
Na'am. To manzo Allah ya zo na kanta da su Qur'ani, sai suka fara zagi. Mu ma me ake mana? Zagi. Yau fa da mun zo mun karatu ne, mun ce ƴan demokradiyyar nan shugabanni ne, musulmai ne, muminai ne, amirul mu'minina ne, ko? Muka ce wayannan malamai na izala da na ɗariƙa, wayannan shedanin. Muka ce me? Muka ce a musu biyayya, a gina musu gidaje da makarantu da waye. Lala za a yi rikici? A ce ka ji karatu. Amma da muka ce a ƙarya ne, wayancan tsinannu ne, wannan shedanu ne. Sai aka ce me? Wannan yaron mahaukaci ne. Yi mana. Ana yaron mahaukaci bai san me yake faɗa ba. Ai za a kallon mahaukaci ake yi. Sai da ka ce a yi me? A yi addini. To haka aka ce manzon Allah, kuma manzon Allah ya fi ni, ya fi ubana ma daraja. Eh, shi aka ce masa me? Aka ce masa mahaukaci. Shine Allah yake cewa thumma, shine ma yake cewa thumma qala wa ma sahibukum ya'ni Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan abu, wannan dan uwa naku bi majnun, ba me, ba mahaukaci ba ne, kamar da suke faɗa, kamar ya kul mushrikuna, kamar yadda mushrikai suke faɗa, nafa anhu aljunun. Allah sai me? Sai kore masa hauka. Mu ma Allah ya kore mana hauka. Me yasa? Saboda saƙon manzon Allah muke isarwa. Duk wani kariya da Allah ya ba manzon Allah, mu ma Allah zai ba mu. Ka'ida kenan. Sai za ka ba ma tsoro malam.
Ba wanda yake firgita mu duk duniya. Aikin banza kake yi, ba kai saka ba mu tsoro ba mu, sai dai ka ba wasu. Na'am.
ولقد رآه، أي رأى جبريل عليه السلام على صورته الملكية، رآه فوقه ببطحاء مكة. نعم، بالأفق يعني عنان السماء، رآه رؤية عيانا.
Na'am, Allah ya ce cewa wala qad ra'ahu ay ra'a Jibrila. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril ala suratihi almalakiyya. Suransa ta mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito garin Makka wata ran. Ko kuma lokacin da aka saka da ayyuha mudassir ko?
Na'am.
Sai ya ga mala'ika Jibril a sama. Fiffigensa guda ɗaya kawai ya lulluɓe duniyan gabaki ɗaya a sama. Kai in aka ce ka ji tsoron Allah ba tsoron wa za ka ji? Mala'ika cikin halittar Allah ne fa. Fiffigen shi guda ɗaya manzo Allah ya ce ya lulluɓe sama gabaki ɗaya. Kuma ya da fiffige guda 600. Dan Allah ina za ka je ɗan Adam? Shi ko wannan mala'ikan ya ji maganar Allah su ma yake. Ka duba fa, fiffigen shi ne kaɗai fa, amma in ya ji maganar Allah me yake yi? Su ma yake yi. Kai ko ni da kai muka ji maganar Allah dariya muke yi. Ba komai a cikin zuciyarmu. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Allah ke cewa da za mu sako da wannan Qur'anin fa. Yau fa da Qur'ani muke karanta mishi iza zuzzulat fa. Da dutse muke karanta da ya tarwatse. Amma ni da kai ana karanta mana normal. Kai gaskiya mun yi asara mana. Yace ra'ahu fawqahu bi bahta'i Makka, ya gan shi a can sama garin Makka lokacin. Bi ufuqi ya'ani anana sama, ya gan shi a wannan saman nan da muke hangowa nan ya gan shi. Ra'ahu ru'yata iyanin, ya gan shi mai ru'yal aini kenan. Da ido ya gan shi kuma da surarsa na mala'ika. Manzo Allah ya ga waye? Ya ga mala'ika Jibril. Na'am.
ثم قال جل وعلا: ولقد رآه نزلة أخرى، أي رأى محمد صلى الله عليه وسلم جبريل على صورته مرة ثانية عند سدرة المنتهى ليلة المعراج. فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم رأى جبريل. نعم.
فنبينا.
فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم رأى جبريل على صورته التي خلقه الله عليها مرتين، مرة في مكة ومرة في الملأ الأعلى عند سدرة المنتهى. وما عدا ذلك فإن جبريل يأتي إلى محمد صلى الله عليه وسلم في صورة رجل، وعنده أصحابه يرونه رجلا لأنهم لا يطيقون رؤيته على صورته الملكية.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci da gaya mana faɗin Allah madaukakin sarki wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, kuma haƙiƙa annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ganin mai mala'ika. Ay ra'a Muhammadun Jibril ala suratihi marratan thaniya inda sidratul muntaha lailatal mi'raj. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ganin mala'ika Jibril su bi kenan. Ya gan shi a Makka, ya gan shi a can sama wajen Sidratul muntaha. To da wannan ayan za ka kafa ma waye dan kalakato kusa akai. Ka san shi zindikin wai bai da ayin kai manzon Allah sama ba. Ko bai sare da mi'raji ba. Sai ya da mai Isra'i ne, subhanallazi asra bi abdihi, shi suka yi da kadai. To dan Allah sai ka tambaye shi wannan ayin me take nufi? Sai da haka Isra'i da mi'raji ya zo a ina? A Qur'ani ne. Fa nabiyuna Muhammadun ra'a Jibril ala suratihi allati khalaqahu Allah alaiha marratayn, marratan fi Makka wa marratan fi mala'il a'la inda sidratil muntaha. Sai da haka so bi kenan manzon Allah ya ganin waye? Mala'ika a suransa na me? Na mala'ika. Wa ma ada zalika fa inna Jibril yati ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi suratil rajul. Bayan wannan gani so biyu manzon Allah bai ƙara ganin mala'ika Jibril a suran shi na mala'ika ba. Sai duk lokacin da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo mishi a me? A siffa na dan adam, kamar da ya faru a hadisin Umar ko?
Na'am.
Bainama nahnu julusan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko? Ittala alaina rajulun shadidul bayadi, waye har zuwa ƙarshen hadisi. Can da aka sai ce me? Atadruna man sa'i? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Yace me?
Hadha Jibril ya'tikum ya'limukum dinakum, atakum ya'limukum dinakum. Sai manzo Allah ya ce musu ai Jibril ne so kuwa ya zo ya karanta da ku addinin ku. Me yasa yake zuwa a mutum? Sai ya ce bi annahum la yutiquna ru'yatahu ala suratihi al-malakiyya. Sai da su sahabbai gangan jikinsu ba zai su iya ganin mai mala'ika ba. Ko aljani yau in ka gani ka mutu kenan. Har yau ba kai saka ga aljani a siffan shi na aljani ba. Sai dai ga aljani a siffansa, ko ya zo da haske, ko ya zo da me, ko ya zo a kare, ko ya zo a maciji. Saboda kai halittan ƙwayan idanka da Allah ya maka ba za ka iya ganin waye, ba za ka iya ganin aljani ba, bantana mala'ika. Shi yasa me lokacin da kafirai suke ce ma Allah, me yasa aka turo mutum? A basharun yahduna na fa kafaru wa tawallaw ko wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Suka ce yanzu dan adam za a turo mana wazi, a turo mala'ika mana. Sai Allah ya ce in aka turo mala'ika ba ku iya zama da shi ba. Kai da mala'ika ya zo ya ci ka ba Allah ka ce zai yi ba, zai yi ba. Rahama ne da Allah ya turo annabi ya zama me, ya zama mutum. Yanzu ku duba hatta mushrikan Maka sun fi fahimtar da kuma ne hankali da ilimi ma fa. Gashi suna cewa abasharun ya haduna na, mutum ne zai shaida mu. Amma inda riga ya cewa manzon Allah ba mutum ba ne, ka ji fa da Allah. Duk annabawa da tura musu annaba sai da suka faɗi wannan shubuwa, suka ce yanzu a turo mutum, za a turo mutum, za a turo mutum. Amma nan da riga ya ce me, wai ba mutum ba ne. Mali hadha rasul ko ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq.
ويمشي
In ji dan izala wai yana tafiya na aswaq ko. Allah ya kiyaye. Suka ce wani mutum ne wannan, wa in annabi ne kuma yana cin abincin da muke ci, yana shan abin da muke sha, kuma yawo a kasuwa. Amma ɗin da riƙa ya zo bai da annabi waye mutum ba ne. Shi za kake ganin ɗarika da Christianity da arnancin na ɗaya suke ba. Wai abin da ya ɓata min rai, wai an samu wai arni ne yake ɗan ɗarika wa'azi. Kai ka ji ba.
Ta kai abu.
Kai duk duniya ka zo wannan kafircin? Wai arne yake ma ɗan ɗarika wa'azi. Wai ɗan ɗarika ne bi ce wai Inyas shine Allah. Da ya ce Inyas shine Allah sai ya ce wa radiyallahu anhu. Sai arne ya ce ah ka ji wawa. Ka ce shine Allah kuma ka ce radiyallahu anhu. Na ce ka ji wata bala'i. Wai arne shi zai karanta ɗan ɗarika. Akwai wani arne shi ma da ya kafitar da wani Fulatani. Ya ce ga ansan Yesu, sai ya ce ya ansa, sai ce ka alhamdulillah mun gode wa Allah. Na ce ka ji jaki. Ka ce an san Yesu Allah kuma ka ce ka gode wa Allah. Kullum za ka samu ganin su akwai me Allah ba zalimi ba ne ba, sai ya kafa maka wa atarafu bi dhanbi, da kanka sai ka tabbatar. Ba inda za a ce Allah an haife shi, ba inda za a ce Allah na cin abinci, ba inda za a ce Allah ya shan ruwa, ba inda za a ce Allah yana bacci. Ba zai yiwu ba. Amma ku duba da suke ɗaukan waliyan nan. Shi yasa Allah saka wa Sheikh Guruntum da alkhairi. Wancan tsinannen mushigin da ya tsaya gaban wannan kabarin. Ku duba ku yan dari ku ba su ba Allah ba ne a zuciyarsu. Ba manzon Allah ba ne a zuciyarsu. In ba haka ba yanzu kana da hankali dan Allah har akwai wanda zai iya raddi akan wannan bidiyon dan ai ma wannan bidiyon raddi. Dan Allah kana da hankali mutum ya tsaya a gaban kabari ya ce shehu man fetur ya tsada, ko kuma an zo ana mishi raddi, ko kuma ka zo kana raddi. Dan dari kuwa kuke so a bautawa? Ba a kiran kowa sai Allah.
Update.
Sai shan Guruntum Allah ya kara masa inda.
Amin.
Ya ce ko shehu ya tashi shi ma haka zai sai manko. Wallahi haka zai saya, a 1-2 zai siya. Wallahi ko shehu ya tashi a 1-2 zai siya. Ba abin da ya isa yi. Ya zama matacce, mushe ne, mushen banza ma kuwa. Ba abin da zai iya yi. Ba ganin kullum mu ce Tijjani dan wuta kafiri tsinanne. Dan Allah da Allah ne zai ba mu?
Na.
Mushe ne, ba abin da zai iya yi. Sai dai yan uwan, sai dai bayinsa na Najeriya su mishi su rama masa. Ɗan gari ku na hankalin ku yake. In ya si kafiri ne, Tijjani kafiri ne, tsinannu ne, su mana wani abu sai su kasa, sai ku zo kuna kare musu. Da Allah ta kare wa Allah faɗa. Eh an taɓa yi mana a Qur'ani, Suratul Anbiya. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Da suka gama kama kame suka ce to ku kama Annabi Ibrahim ku kona shi, ku taimaki allolinku. Ka ji fa. Wa ake taimaka? Kai sai ka bautawa abin da kake taimaka, an ba da kai mahaukaci ne. Da Allah yanzu in cross ya faɗi wa zai ɗauka? Cross dai in ya faɗi me za ka yi? Kai za ka ɗauko cross ɗin ba kuma ka ƙara sawa.
Yesun da aka kama shi za a gicce shi, ana dukan shi yana kuka, ya taimaka wa kansa? Haba, wani yin addini mutane mu yin saba mu da tunani ne. Ba abin da za su iya wannan, sun riga sun mutu, wasu su ma mushe ne, amma ku zo kuna ɓata kanku lokaci. Shi yasa gaskiya ya faɗa, wallahi ko Tijjani ya tashi, wallahi man fetur nan a wantu zai siya, wallahi a wantu zai siya. Wannan gaskiya kenan. Za ka in mutane za su roƙa, su roƙi Allah. Na'am, sai da su halittar mu na ɗan adam ba za mu iya ganin mala'ika ba. Da mala'ika zai zo wajen manzon Allah, sai ya zo a sufan mala'ika, duk su Umar da Abubakar su ma za su da Sayyidina Ali da Usman duk sai sun suma. To shi yasa in ya tashi zuwa wajen manzon Allah sai ya zo a me? Sai ya zo a siffan me? A siffan mutum, saboda kowa ya gan shi. Sai haka mun zo kan gaba. A nan za mu dakata Allah idan abin da fara dai Allah ba mu ladansa, annabi kuma sai Allah ya fi mana. Sati mai zuwan Allah da za mu ci gaba. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.